Yau da muka shigo a cikin
Studiyon namu.
Studiyon tamu.
A taƙaice wani bayani takaitacce ba.
Eh, ɗan takaitaccen bayani ne za mu yi. Kun ga takardun nan da suke hannuna, to duk na masu buƙatar su yi aure ne. Ba kawowa ne don in nuna hotonsu ko in faɗi sunayensu ba, a'a. Na zo ne don in tabbatar muku cewa akwai masu buƙatar auren, akwai maza, akwai mata. Saboda haka watakila idan mun faffaɗi shekarunsu ko malam, wani zai iya cewa bari in zo in ga 'yan shekara. In ka zo zan baka hoto za ka gani. In ta yi maka kuma mun san dai abubuwan.
Idan ka zo ka cike fom, kamar yadda ta faɗa, idan ka zo ka cike fom, ka cika ka'idoji, kuma aka ɗan screening aka ga da gaske kake. Idan kika zo kika cike fom, kika cike ka'idoji, aka ga da gaske kike, za a iya nuna miki hoto na maza ko na mata, gwargwadon yadda ake. Kuma tunda haƙƙi ne na wannan center tamu na mai albarka, mu kiyaye haƙƙin duk wanda ya zo gurin mu. Ba za mu yadda da wani ya tozartar da wani. Wai ka zo idan ka karɓi hoto ko ka ce zan ɗauka a waya ko zan yi wa kaza ko ki ce zan ɗau hoto, ai wane na san shi, duk wannan ba yardajjen abu ba ne, ba za mu buɗe ƙofa ba.
Gaskiya tozarci babu shi, insha A'a, ba zai yiwu ba.
Kamar yadda kuma ta faɗa, duk wanda ya bibici bidiyon wannan guri mai albarka yana ba da services da yawa. Daga ciki akwai wannan guda ɗayan da za mu ɗan bayani takaitacce. Akwai ba da shawarwari ga ma'aurata, akwai ba da shawarwari ga masu son shiga yin aure, akwai ba da shawarwari ga masu matsaloli da surukansu, akwai ba da shawarwari akan wacce za a yi kishiya da wacce za a kai ta gidan kishiya, akwai ba da shawarwari akan ya za a mu'amalanci 'ya'ya tun suna ƙananan shekaru har sanda suka balaga, tunda abin da bambanci. Akwai shawarwari yadda za ki mu'amalanci mijinki sanda yana aiki da sanda ya ritaya, sanda yana kuɗi da sanda rayuwa ta juya masa baya. Yanzu shugaban santar, Hajiya Lami Sumaya Murtala, ita ce shugaban wannan santa ta mai albarka ta Fa'ida ta Kowa, wanda a YouTube aka fi sanin mu da Ina Mafita, abubuwan da muke sawa. Za ta faɗi da kaɗan daga cikin shekarun client ɗinmu a bisa sample, maza da mata. Za ta faɗi ba suna ba komai, shekaru don ya zama izina.
Wannan na hannun na farko shi namiji ne, shekararsa 28. Sannan akwai shi ma wannan namiji ne, shekararsa 40. Akwai kuma shi ma namiji, shekara 40. Akwai shi ma namiji, shekara 38. Sai akwai mace ita kuma 32. Akwai 34. Akwai 20, shekara 20. Akwai shekara 20 kuma dai. Akwai shekara 17. Akwai shekara 30. Akwai 34. Akwai 24. Akwai 29. Akwai 28. Wannan kuma su ne wanda na faɗi su tun daga farko. Akwai namiji na shekara 40, sai kuma mace amma bazawara ce, ita kuma shekarar ta 28. Ga masu buƙata kenan. Akwai waɗanda suka zo su ba su cike fom ba, ba za mu iya faɗan shekarunsu ba. Ta matakin ilimi, akwai wanda ya gama firamare, wacce ta gama firamare, akwai wanda ta gama secondary school, akwai wanda suka gama university, sannan kuma akwai ma waɗanda suke masters a halin yanzu, akwai wanda ta yi masters ɗin ma ta gama, akwai ma'aikata wanda suke aiki. Sannan ga irin mazan nan masu kada in faɗa, wanda suke son mata wanda suke zaune a gidansu, to kaga irin waɗannan sai dai a samu zawarawa. To ina da zawarawa da a gidansu suke a zaune, kuma su ma suna aikinsu, ga namijin da yake son ya yi ɗauki sandarka.
Kamar to yadda shugaban santa ta faɗa, wayannan takardu da ake kallo suna cike da dukkan bayanan da ake buƙata. Wasu santa ta kai ga matsayin har zuwa a gano gidajen iyayensu. Wasu kuma santa tana farin cikin sanar da masu bibiyar al'amuranmu iyayen ne ma suka kawo su. Wasu ko sun zo tare da guardians su, tunda fom ɗin ya tanadi sai ka faɗi wakilci. To wayannan duka ba a ɗaukan kara da kiyashi. Ba kowace wacce ta zo ba ne santa ta damu da sai ke rijista. Yanayi yana sawa wata ma a bata haƙuri, tunda wata in ta zo rijista ita za a yi wa rijista. Shawarwari za mu bata na ita ta fara ma gyaruwa kenan. Dan da za a ga waɗannan hotunan za a ga babu yan bungalow, da za a ga hotunan mazan su ma da fom ɗinsu za a ga babu wani da za a gan shi da questionable character. Lallai santa tunda ta rabu da addini da kiyaye al'adun Bahaushe, kamar yadda muka so dan muka bata suna Fa'ida, daga nan za a fahimci ana son ne a amfanar.
Ba ana son kawai making abu ba ne. Dukansu mun yi ƙoƙari mun tantance masu natsuwa da masu tarbiyya da masu background mai kyan da muke tunanin in aka yi wannan center za a sa sunanmu, mai yiwuwa ma in an haihu.
Kwarai da gaske, ka ji an ce an sa Abdulkadir.
Yawwa.
Ko kuma a sa an sa Sumayya.
To muna sa ran wannan, shi yasa santar ta tace kuma bata ba santar ta yi iya ƙoƙarin ta zama bata zama wani dandamali da wani zai amfani da ita ko wata za ta yi amfani da ita na wani.
Kuma ba ma fatan wanda ya san da baɗala zai zo, to kar ya zo mana. Saboda akwai tambayoyi da za mu yi maka wanda zai nuna mana cewar kai ba mutumin kirki bane, ba kuma auren ka zo ba.
Shi ne wanda A daga ma bincike daga kuma nazari da mutum, daga bayanai da mutum ya bayar, muna zuwa mai bincike a gani ko mace ne ko namiji.
Shi ne.
Ita ma mace tuga za mu je mu bincika tukunna, in mun gani sannan za a zo a fara daga inda aka tsaya. Allah muke roƙo ya saka albarka a cikin wannan abu.
Amin.
Allah kuma ya taimake mu mu fahimci cewar yanzu lokaci na ka je ka iban karen mahaukaciya a aure ya wuce. Kana buƙatar ka saka ƙwararru wayanda suka ga jiya suka ga yau kuma suke a cikin fili na gwagwarmayar zamantakewa, su taya ki zaɓar miji, su taya ka zaɓar mata. Saboda daga nan gurin ake rushe gidan aure. In ka je ka ɗebo kara da kiyashi, in ji Bahaushe yake ɗaukan mara sani.
Ɗaukar mara sani ba.
Allah muke roƙo ya datar da mu.
Amin.
Allah ya jibinci al'amuran mu, ya albarkaci rayuwar mu duka, ya albarkaci wannan center ta mai albarka wacce za a ga adireshin ta a ƙasa da lambar wayar da za a dinga tuntuɓar mu a duk sanda buƙatar ta kama.